Da mun ji a baya wanda ya ce shi banda bashi da ake binsa da kuma 'ya'ya da yake da su da yawa, bai san makomarsu ban ya mutu, da zai samu wanda zai ɗauke masa bashin ya ɗauki nauyin iyalansa, shi kuma zai je ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya ce na ɗauke ma, a ni ai ka ban min 'ya'yanka kawai da shikenan. Ya je ya samu takobinsa ya sa mata guba ya saka ta, ya shigo Madina. Umar yana ganin sa ya ce mutumin nan ba alheri ya kashi garin nan ba. Ya ce sahabbai ku dinga kula da shi. Ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na ga wani fa a garin nan, kuma da gani ba gaskiya ya zo ba. Annabi ya ce ku ƙyale shi ya zo, in ya ce zai zo guri na ku ƙyale shi ya zo. Da ya shigo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya kawo ka garin nan? Ce Allah alheri, alheri ya kawo ni, kuma dama akwai magana ɗana da waye. Ya ce ka gaya min gaskiya. Ya ce iya kenan abin da ya kawo ni. Ya ce a'a, kun yi mitin kai da wani, ka ce masa da za ka samu wanda zai ɗauki nauyin iyalanka kuma ya biya maka basussuka, da za ka zo ka kashe ni. Ba ya haka ba? Sai sun kuyi da kai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce wallahi ba wanda ya san wannan daga ni sai shi, shi kuma yana can gari ni kuma ina nan. Kai ashhadu an la ilaha illallah, Allah ne ya gaya maka, ba da zaka ka san wannan abu, Allah ne ya gaya. Ce to ya musulunta. Shi kuma ce yana nan yana jiran labari. Ta yake ku kwantar da hankalinku, dan ku dan ba da dan lokaci za ku ji wani labari da zai faranta muku rai. To da ya ji bako ya zo daga Madina sai ce yaya, me yake faruwa a Madina? Tunda aka yi ta'addanci irin wannan ai dandanan zai bazu. Yaya, me ake ciki a Madina? A ce ai Madina lafiya lau, ba wani dan tashin hankali, ko a ce ba wani matsala. Sai ya samu wani ya ce ka san wani? Ya ce yana ka gan? Ya ce na gan shi a sahun gaba ana sallah da shi. Ce iye? Ce wallahi a sahun gaba na gan shi suna sallah. To ni daga abin da na tura shi. Ce wallahi to da yanzu to kaga yadda Allah ya dinga yi wa abin, ya dinga wa aikin. Da suka ga wannan ya ce suka ce a sa masa guba a kai masa abinci. Sai wata bayahudiya ta ce Annabi ya shiga kai bar ta ce ya Rasulallah, gani na an yi baki ko kuna dan buƙata abinci, shine ina da wata akuya a nan, shine na yanka an kawo muku nama ku dan ci. Annabi ce to mun gode, bismillah. Ashe duk ta mulke ta da poison. Ko wani Bishiru yana kusa da Annabi, annabi ce bismillah mana. Bishiru ya gutsira ya sa baki, Annabi ma ya gutsira ya sa baki. Sai ce ke zo, ta zo. Cike wannan akuyar ta ce min an sa mata guba. Ta ce yankakkiya akuyar. Me na yake a ciki? Ba mu'jiza ba, miracle din kenan ai. An sa mata guba. Shi wannan sahabin nan take ya faɗi saboda guba mai ƙarfi ne, nan take. A nan ne malamai suka yi saɓani mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata. Wasu sahabbai sun ce ya yafe mata, kuma suka ce a ƴan uwan wannan sahabin suka ce ya Rasulullah, in kai ka yafe to fa ba mu yafa ɗan uwanmu da ta kashe ba. Kuma aka ce Annabi ce to tashi ki tafi tunda Allah bai biya miki buƙatar ki ba. Wani shi kuma ana zaune an dawo daga yaƙi, sai sahabbai suka ce rana ta yi rana, ya kamata a ɗan samu inuwa